A tambayoyi da 'yan uwa suka turo, wannan ya ce Allah ya ƙara malin lafiya, amin. Ya ce a shekarar 2021 na ranci 500,000 a kuɗin marayu wanda aka bani ajiya na yi noma da shi. An bani kuɗin ne don na saya musu fili. Lokacin da na karɓi aron kuɗin, na yi niyyar idan an samu riba zan raba da su, in kuma faɗuwa aka samu to zan mayar musu da kuɗinsu, ba zan raba faɗuwar da su ba. To bayan noman sai aka samu faɗuwa, domin na kashe miliyan 4 wajen noman, amma rabinsu ne suka dawo. Tun wancan lokacin sai yanzu ne nake so na biya su. Ina tambaya, zan biya su 500,000 ne kamar yadda na karɓa, ko kuwa sai na yi lissafin ƙimar ɗin kuɗin a yanzu? To wannan kayi kun yi akwai shirme a cikin abin da kuka yi. Ka ce ka karɓi kuɗi bashi, za ka yi kasuwanci, in an samu riba za ka raba da su, amma an samu faɗuwa a kai za ka ɗauki asara. To ai wannan mu'amala ce ta riba, kai baka sani ba. Don riba shine ka ce kuɗinka yana nan kuma za ka ba shi riba in an samu riba. Amma in ba a samu riba ba, in ba a samu riba ba aka samu faɗuwa, ba zai kuɗinsa ba zai ciwon kai ba. Saboda haka ka bashi ne kuka yi, amma kuma ka shigar da mu'amala ta mudaraba, ta haɗin gwiwa. Ita mudaraba ya halatta ka yi da mutum, ka ce in an samu riba za ku raba, amma in an yi asara kai da ka karɓi kuɗi za ka ɗauki asara. Ya halatta, wannan shi ake ce ma al'ibba. Babu laifi inda wannan sharaɗi ne ka yi, amma ka karɓa da sunan bashi sannan kuma ka faɗi abin da ka faɗa. To yanzu dai ala ayi halin an yi asara, kuma a bisa sharaɗin da ka bayar za ka mayar da ainihin kuɗinsu da ka karɓa 500,000 a shekara ta 2021. Yau shekara 4 kenan. A cikin shekara 4 mun san yadda ƙimar kuɗi suka lalace. Shekara 500,000 a shekara ta 2021, a yanzu inda abin da za ta sai maka yanzu watakila a kashi 1 cikin 10, watakila sai ka ninka watakila sau wajen 10 sannan zai iya sai maka wannan. To saboda rikici ba za ka ce a kimanta 500,000 ɗin nan a 2021 nawa ne a dala, sannan yanzu kuma ka ce za ka biya wannan a dala, ko nawa ne a riyal, ko nawa ne a fam, ko buhu nawa na sukari zai saya, ko a lita nawa na fetur zai saya, ko makamancin wannan. Duk wannan buɗe ƙofar rigima ne. Saboda wannan ne malamai na duniya bayan shekaru aru-aru, na sha gaya muku wannan ana, suka ɗauki matsayi akan cewa idan irin wannan karayar ƙimar dukiya ta zo ma al'umma, to bashi abinda in aka tashi biyan bashi a koma ya zuwa ga sulhu, a koma ya zuwa ga sulhu shine kawai za a yi. Domin in ka ce za ka biya su 500,000, wanda yake shine zahirin shari'a, domin naira dukiya wato kuɗi misliyi ne, misliyi ne, akwai tamkarsa. Duk abin da yake akwai tamkarsa, in ka karɓi bashi, abin da yake lizimtarsa yake lizimtarka tamkar wannan. Ka karɓi bashin buhu ɗaya na shinkafa sananniya wanda an santa, in ka tashi biya wannan bashin shi ya lizimce ka shinkafa, ba za ka koma ga ƙimar wannan buhun ba, tunda akwai misli, akwai wanda yake tamkarsa. Ba a komawa ya zuwa ga kima a cikin almithli sai idan ya zamanto wannan almithli din ya gagara, ba za a same shi ba, ko kuma ya halaka, an rasa tamkarsa. To shi ma kuma wannan mithli ba a cewa an rasa tamkarsa. To abin idan ya zamanto arraddu bil mithl, wannan wanda yake daidai din, in ka ce shi za ka biya, Idan ya ƙunshi cuta, to shari'a ta hana cuta. Ƙa'idar shari'a, ad-dararu yuzal, cuta kawar da ita ake. To kaga in aka ɗauki 500,000 aka ba mu waɗannan marayu, filin da zai sai musu a 2021, yanzu a 2025 wannan 500,000, 2026 wannan 500,000, kuna tsammanin za ta sai musu ushirin wannan kifin filin? Ba ta saya ba. To kaga cuta ta bayyana ko bata bayyana ba? To ka'idar shari'a kuma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. Saboda haka a cikin irin wannan sai malamai suka ce abin da ya wajaba a yi, sai a koma ya zuwa ga maslaha, ya zuwa ga sulhu. Menene sulhu? Ku samu wanda kuka amince masa, duk ɓangaren naku, duk ɓangaren ku, ku samu mutum ɗaya ko mutum uku, kowa ya kawo mutum ɗaya, sannan mutane biyun da kuka kawo su haɗu su kawo na uku, sai ku zauna sai a yi muku maslaha. Sai a yi kuma haka maslaha take a musulunci. Za ku iya yin maslaha da mutum ɗaya, za ku iya yin maslaha da mutane guda uku. Ko jiya nan sai da muka yi karatun a cikin Almuwatta, na ce mana ga shahidi akan ADR, Alternative Dispute Resolution, yanda za a yi musalaha, wanda yawancin an yi contract ake rubutawa cewa duk wani saɓani in ya samu, kafin a ce za a je kotu, za a ga yadda za a warware shi ta hanyar sulhu. Wajen sulhun nan kowane ɓangare ya kawo mutum ɗaya, su kuma su biyu su haɗu su kawo mutum ɗaya. Abinda duk suka hukunta, waɗannan mutane uku zai lizimce su. To za su ɗaukar mutum ɗaya, kamar da ya faru a ƙadiyar Abu Barzah al-Aslami da wani daga cikin 'yan rundunar mayaƙa da suka tafi yaƙi ya sayar da dokinsa, a maimakon aka biya shi bawa. Kashe gari da aka zo, mai doki ya ga an ɗora wa dokinsa sirdi, sai ce shi ciniki bai yi ba, ciniki ya tashi. Da rigima ta barke sai suka ce to ku samu mutum ɗaya ya zamanto shi ne zai warware mana wannan, ya sulhu a tsakaninmu. Sai suka tafi wajen Abu Barzah al-Aslami, sai ya ce musu zai hukunci da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ku rabu ba, tunda dai duk kuna tare a cikin runduna ɗaya ta soja, saboda haka za a iya warware ciniki. Ya ce a warware ciniki, ɗauki dokinka, kai kuma ɗauki bawanka. To kaga suka yi ADR, ba sai a je wajen khalifa ba a yi hukunci, tunda shi Abu Barzah al-Aslami ba alƙali ba ne, mai sulhu ne. Saboda haka shawara ta gare ku, ko ku samu wani wanda yake zai sulhu, wanda yake yardaje ga dukkan ku, ku biyu, ɓangarorin biyu, ya muku sulhu, ko kuma kowanne ya wakilta mutum ɗaya, su mutane biyun su haɗu su samu mutum ɗaya wanda zai zamanto ko da sun yi saɓani a tsakaninsu, shi zai iya rinjayar da ɓangare ɗaya, abin da ya hukunci ya zamanto abin da zai warware muku kenan, la darara wala dirar. Wallahu ta'ala a'lam.
Amin.
Amin. To sai To sai alaikum salam. Ina zuwa, wai an turo mun tambaya ta waya, ta WhatsApp ce ko ta text?
Eh, ta WhatsApp.
To a can WhatsApp ɗin ka turo. Amin. Mubarak, ban gani ba. Karanta. Yau wato gashi nan ta zo. Da wayar aka ce. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce amin. Malam, tambaya ta, idan ina alwala yayin da nake azumi, idan na zo kuskuren baki sai na ji kamar ruwa ya shige min can cikin bakina, sai ne ta fama da zubar da miyau. Na gode, Allah ya saka wa malam da aljannatu firdaus. Amin. Kar ka damu da wannan, shaiɗan ne yake sawwala maka. Shaiɗan ne yake sawwala maka, kada ka damu da shi. Abin nan, in ka kuskura bakinka, ai kuskuren baki daban take da sha. Da ma shakar ruwa ne kai wannan magana sai a ce haka. Domin shakar ruwa shi dama kana shaka wanda yake wani abu zai iya wucewa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka isa matuƙa wajen shaka din. Mubaligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Wajen shakar ruwa ka isa matuƙa wajen yi sai in kana azumi.
Wato in kana azumi kada ka isa matuƙa wajen shaƙar ruwan da jansa, amma wajen kurkuren baki duk abin da zai zo maka wannan waswasi ne, kar ka saurara. Akwai shaiɗani fa wanda shi harkarsa sanya ma mumine waswasi a cikin tsarki da alwala, aikinsa kenan. Shi wani abu bai dame shi ba, bai dame shi tura ka kai zina ba ko makamancin wannan. Shi harkarsa kawai mumine yake bi ya sa musu shakka akan tsarkinsu da alwalarsu. Saboda ka faɗa tarkonsa, ko maganinsa shine kawai ka watsar da duk abin da zai gaya maka, in ba haka ba sai ya sa maka cutar tunani, wal iyadu billah.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.